Ga dai fili nan za a
Wannan yaron ɗan damben arewa ne, kuma su 'yan arewa, manyan arewa, 'yan kallo na arewa su suka hana yaron ya dambe. Saboda me yasa? Kun sani ba dogon kinga ba kamar na da ba ne dogon kinga, kuma yaron nan tasowa yake. Wanda suke dambe da dogon kinga irin su Mustapha ba kun yaron nan suka yi ba, kuma kullum wasu na tafiya wasu na hawa ne, amma irin wannan da a ce wani kai ya dambe ba zai ci da zubar dambe a Najeriya ba, ba zai taɓa yi ba. Da haka tun da ya ce baya yi, sai ni daga hannu.
Ya bawa dogo.
Amma na gyara lokaci zuwa yake, in lokaci ya zo na ga daɗin bayana. To, Ramadan Garba, daga hannunka.
To, shagon barbar ma bai zo ba, an masa hako ba. To, ga Alƙanin Bello nan fa za su yi damba da shagon Abata Mai. To, ga Alƙanin Bello nan da shi da shagon Abata Mai.
Muhammad Haruna Shagon Abata Mai, ɗan shekara 26, wanda aka haife shi a Hadeja.
Ga Gulmari.
Jigawa State, Hadeja.
Ai Gulmari.
Da kuɗi daga hannunka. Kilmari.
To, masu kallon mu, ga dai dambe nan za a taka tsakanin Alƙanin Bello da shi da shagon Abata Mai. Shagon Abata Mai da ya duba da cewa ba wai yaron ɗan damba ba ne ba, wannan damba dai sai an tashi. Nura, ga damba nan za a taka ba tsakanin Alƙanin Bello da shagon Abata Mai.
Babu gatan Yusuf, wannan damba ne wanda ba mu san me zai haifa ba. Saboda komai yana iya faruwa.
To Nura, ina ganin cewa shagon Abata Mai muna ganin ya gama mutuwa.
A ina?
A damba fa.
To ai sai ka tuna abin da ya faru tsakaninsa da shagon Aurin Tinga. Shagon Aurin Tinga ba yaro ba ne mai jini a jiki.
Yaro ne mai jini a jika.
Manya haka yadda damban yayi.
Eh, to mun ga da yawa shagon Aurin Tinga duka ɗaya. Sai muka ga shagon Aurin Tinga ya tafi yana layi har ya je ya faɗi.
To shi shagon Abata Mai yana da dabara, matsakaici ne. Ya ɗan jima yana damba, amma ba jimawa can can nesa ba. Don haka yana da yauran ƙarfi. Kuma yana da dabarunsa na wayan dambe. Shi kuma Alƙanin Bello yana da ƙarfin lokaci kuma ga ƙarfi a jiki.
To yanzu Nura, baka ganin idan Alƙanin Bello ya cikume shi ya masa wannan runguma, in ya luguguita shi, in ya sake shi, kana ganin zai kai labari?
Ba mu tuwa banjin shi shago Abata Mai zai yadda Alƙanin Bello ya riƙe. Saboda shi ya riga ya san yadda damban Alƙanin Bello yake, in ya riƙe ka wahala ka fita.
To yanzu kana kallon ba zai iya bari ya riƙe shi ba?
Banji zai iya bari ya riƙe, zai dai tsautsayi.
To Nura, yanzu dai ga damban nan an riga an taka tsakanin Alƙanin Bello.
Sai mu ce Allah ba mai rabo.
To za mu zira ido mu gani, ga Alƙanin Bello nan daga ɓangaren Jamus shine mai ɗan mara bulu. A Bago mai bulala kuma shine mai ɗan mara girin. Amma fa Nura, na ga Alƙanin Bello wallahi ya taɓe, ya yi shiri. Ya yi shirin yaƙin.
Ai ka duba shi shago Abata Mai bai nuna tsoro gaba ɗaya ma a damban.
Wallahi na ga uwa bai nuna tsoro a damban.
Ya tsaya ya yi gaba da gaba da Alƙanin Bello. Kuma ga kulan an riƙe hannunsa kwacewa yake.
Kwacewa yake, baya da To amma Nura, na ga wani tsalle tsalle yake yi ba.
Da alamu ba zai yadda a riƙe shi ba. Ai ne ma yake sace Alƙanin Bello. So yake sace shi in ka kula. Ka san ka gani ko?
La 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 la.
Ka gani ayya.
Ali ya riƙe shi. Wallahi Ali ya riƙe shi, yana luguguta shi. Wallahi Ali yana luguguta shi. Ya samu boy. Ali ya luguguta shi ba. Wallahi Ali ya luguguta shi.
Wai wai wai.
To Ali, kaga magana da nake gaya ma Nura. Kai nan ya shi ma ya fusato ba. Ya fusata fa. Wallahi ga nan.
Sai mu ce Allah ya
Kai nan ba. Ayya. Wallahi Alƙanin Bello ya bige shi.
To alƙalin wasa bai ba da kisa ba, Musbahu.
To alƙalin wasa bai ba da kisa
Mamaki alƙalin wasa ya hana wannan kisa.
To komai zai iya faruwa fa, Nura.
To sai mu ce Allah ya kiyaye kawai.
Wallahi sai dai Allah ya kiyaye.
Saboda da duka alamu
Kada gawa ta kashe mai rai fa.
Wallahi alƙalin wasa ya ce wannan wasa babu kisa a
To me yasa kake ganin ba ba da wannan kisa ba?
To ba mu san me dalilin shi alƙalin wasa ba.
To amma mun ga cewa da aka busa, da aka fita uwa bai busa ba.
To ya ka san tsari irin na alƙalan wasa yanzu suna da fawa a hannu.
Musamman in wasa ya zo irin nan ƙarshen nan. Kusan duk abin da suka yi ba a fiya sai dai daga baya a bibiya a gani. Amma dai da alama shi alƙalin wasa ba zai rasa dalilin da yasa ya hana wannan wasa ba.
To amma ba Nura, na ga wallahi shagon Abata Mai fa a nitse yake kuma.
A nitse yake na.
Wallahi shigowa yake don so yake ya ga ya samu nasara, shi ma ya kurtsa masa hannu.
Na ga ma ƙarfinsa ba karewa ya ba, yana da sauran ƙarfi. Bayan yana da sauran ƙarfi, yana da dabara, ka gani kuma naushi.
Wallahi haka ne.
Kawai matsala da yake bari ana riƙe shi. Kaga da yake bari ana riƙe shi, inda matsalar take yana bari ana riƙe shi.
Eh, wato ka ce idan ba zai bari a riƙe shi ba zai iya samu.
Eh, in dai ba zai bari a riƙe ba za a samu matsala. Amma babban matsala shine da yake bari ana riƙe shi.
To Ali da wuya ba kamar Ali Kanin Bello ya gaji wallahi.
Eh to, amma ko ya kamata a ce kuma shi wancan ne ya gaji, saboda shi Ali yana da sauran lokaci. Yana da yarinta sosai.
To amma kuma ina ganin wannan dan gumurzun da ake fa uwa Ali Kanin Bello fa na ga ya dan sha jinin jikinsa.
Gaskiya ya nuna kamar ya gaji. Ba zan tashi saboda zan je wani ɗan gyara.
To ba komai, za mu ci gaba da wannan abun nan ɗin. Masu kallon mu da kun ji ɗan shirin da muka yi akan wannan dambe. Saboda haka ga dai damben nan. Wallahi komai zai iya faruwa. Ga nan dai. To sai dai ba Allah ya kiyaye. To fa Ali ya ce a miƙo maka ƙasa, amma wallahi ya kasa sunkuyawa. Ba mu san me yasa ya kasa sunkuyawa ba, ko jikinsa ne ya nauyi. Amma fa Ali Kanin Bello ya yi ƙoƙari, saboda mun ga Ali Kanin Bello fa lodarsa yake, lodarsa yake.
Idan aka ce hutu, mutum yana da dama zai iya ɗiba ƙasa, sai ga dama zai zauna a ƙasa ma ya huta. Hutu aka ce. In ya ga dama an ba da hutu, zai iya kwanciya ta yana kwanta, sai a taso a zo a cikin da ba mu gana koyar mutum wai an ce hutu ya haɗe ƙasa a cikin an buge ba ba hauka ake ba, kwanciya ba aka yi.
To a shi Ali Kanin Bello tsoro ke kai sun kai ibi ƙasa a ce an bige shi.
Ga gaba na tsakanin Bello Jamawa, la ilaha illallah, sun yi shiru.
To wallahi garin ban nan an koma. Wallahi shagon Abata Mai wallahi ya da zafinsa, na ga tsalle yake.
Subhanallah, dogon gina na dariya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mai tafasa ya sarki, wallahi sarki na dariya, ya ce bari mu zauna, wallahi Allah, wallahi dogon mai tafasa ya ce a ga wata sabuwa ba ta mai idan ka buɗe dokin naka ne ya bar dokin. Subhanallah, mai tafasa ya ce dokin dogon gina, ya ce ya kuma da ya su ya ci takobi, ya ce wallahi zai bar dokin, dokin naka ne. Subhanallah, ɗalibin Bello ya rufu, ya ce a aikin nan ba ya wuce da nake tsammani, bari sai a karar yi shi kara ta tashi ya nutsu. Ya ce jiya za a yi ko ta hannun Allah ko ta hannun Allah ya lalaba mu tafi mu je can wurin shago a baka mai gaishe ka, gaishe ka na haɗe ka, gaishe ka na haɗe ka, gaishe ka wallahi, gaishe ka na haɗe, gaishe ka sarkin haɗe ka, wallahi gaishe ka sarkin haɗe ka, gaishe ka na haɗe ka. La ilaha illallah, turmi na biyu, la ilaha illallah, shago a baka mai, wallahi ba wanda mutum na addu'a ba hawa mai mutum ya zauna yana addu'a, ya ce wayo abokina, wayo abokina, wallahi na kuma da mutum ba mata mai ya kuni dan gidan ka fatalwar shago da
To ga dai damban nan fa. Wallahi Ali Kanin Bello.
Auren shi rana Asabar a Katsina, dan na basu da misalin ƙarfe 2 ga wanda Allah ya ba iko muka yi addu'a. Musa mai rabo, ni da kai sai za mu tafi wurin ɗaura auren. Wannan haka yake, Allah ya nuna wani rana idan Allah ya kai mu. Musa da Allah ana ajo, ana ajo Musa, da Allah ana ajo. Ni da kai, ni da kai kuma ni da kuɗin Musa. Zo mu je, zo mu je ka raka mu, zo mu je ka raka mu Musa, zo mu je ka raka mu Musa. Kai ma ka raka kwana da biyar ne. Subhanallah, ya ce a ba saba ba. Musa ya ce ba saba ba. Shagora ba ta mai na hadaita, gaishe ka na hadaita, la ilaha illallah.
To shagon Abata Mai yayi gatari. Ya juya. Ya ga gatarin ɓaci.
Subhanallah, ya ce kuma kisa kisa ne, gaishe ka, gaishe ka na hadaita,
Ga nan an koma dan man ƙarshe, turmin ƙarshe. Wallahi ga nan Alƙalin Bello.
Wallahi na hadeta na ga masa ba ta mai na yan kwashe ya ce saboda bazar kalami da sarkin Jigawa da sarkin Dutse da sarkin Hadeja Allah ta su da zai 5,000 jama'a ma da Hadeja kuma su zai naira 1,000. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammad. Hankali akwai rami ali akwai rami wallahi ka fara. Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi akwai rami ali hankali. Subhanallah, na Hadeja gare ka na Hadeja buɗe wuta je ka na Hadeja wallahi je ka na Hadeja je ka wallahi je ka wallahi je ka.
To fa ga dai damban nan. Wallahi a wannan that minute din komai zai iya faruwa. Wallahi ga dai damban nan. Shagon Abata Mai dai ya fita so biyu.
Jama'a kai masu masa kamara nan da Allah su yana yarinya na kamara.
Shikenan. Wallahi ya riƙe shi. Wallahi ya riƙe shi. Ya kuma fita. Shikenan. Ya goma ta mai. Ya ke da hali ya ci kome shi. Billahi lazi in ya riƙe shi ba ya yi.
Wallahi wala wala ali satin da zuwa. Subhanallahi, gaishe ka shagora ba ta mai, gaishe ka shagora ba ta mai. Sa'ad kiwon nama ya ce lallaba mu tafi saura mun ci ka buɗe wuta. Sa'ad kiwon nama ya ce ga hannu ya sa'ad kiwon nama na alwala hankali da hankali da da gwamnati fasara da gwagin ga ya ce shagora ba ta mai, kar ka bari da ya wuce ka, kar ka bari da ya wuce ka. Na hade, na hade ta, na hade ta, na hade ta. Subhanallahi, gare ka na hade ta, gare ka ne ya fashi wallahi. To subhanallah.
To Alƙalin Bello, Ali ya yi nasara, Ali ya wuce ta. To ga dai Bago Mai Bulala nan yana kewayawa a wannan lokaci. To masu kallon mu, ga dambanan za a taka tsakanin Autan Ɗan Bunza da Bagon Mai Bulala na kwata final. A yanzu dai an yi kwata final tsakanin wacce ta wuce tsakanin Abba Shagon Ɗan Bature, an cire Abba Ɗan Bature don da Dogon Sisko ya cire shi. To yanzu ga kuma Bagon Mai Bulala nan.
Ɗan shekara 21 wanda aka haifa a Jigawa, Dutse cikin Jigawa ne ya kwashe da na ganin ta taka Jigawa Dutse gurma da hannunka ga daga na Sarkin Fawa. Ga damban na tsakanin Maiduguri da Jigawa, damban mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero wata final. Damban mai martaba Sarkin Kano, damban sarauta 2022 tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Bahagon Mai Bulala.
To ga dai damban nan.
Jigawa da Maiduguri, Borno a guro kana ina?
Ga Autan Ɗan Bunza nan.
Kana ina an guro? Wallahi wallahi an guro ta Borno.
To ga dai Autan Ɗan Bunza nan ya yi addu'o'insa ya shafa, gashi nan.
Wallahi an guro ya ce jaha ta ce, jaha ta ce. Na riƙe da Allah. A to an tabbata zaka tambaya. Kai shi yana yin alfarma ya aja. Wallahi da kan kuma wata launi aja. A jama'a da san kuma wallahi.
To ga dai damban nan. Wallahi ga dai damban nan, an riga an taka Autan Ɗan Bunza, shine mai ɗan mara bulu. Bagon Mai bulala shine mai ɗamara ruwan goro.
Nura ga tabbata ta tsakanin Maiduguri, Bahagon Mai Bulala, Jigawa Dutse na ya kwashe karɓi da Fulani.
Ga dai damban nan.
Fulani Ma'az Hamid kuma gida ila illallah Jigawa.
Amma ga fas ɗin yayar na wajen Yusuf Gajere ne, ka laluba in kaya da fas ɗinka to ka zo ka gaya mana kila ko shi ne.
Ga tabbatar tsakanin Bahagon Mai Bulala a kwata kusa, la ilaha illallah gudu.
Ayya. La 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 la. To.
La ilaha illallah, sarki samarin Zamfara, la ilaha illallah, wallahi da ya kwashe, la ilaha illallah, Jigawa.
Ayya.
Jigawa, Jigawa, Jigawa.
Ayya. Wala Bago Mai Bulala ya bige Autan Ɗan Bunza. Ya cinye Autan Ɗan Bunza a kwata final. To gura ma da dai. To ga dai Autan Ɗan Bunza nan abin ya dame shi. Dan bane amma ba komai. Gashi nan. To gashi nan dai Autan Ɗan Bunza ne masa liƙi, abin ya dame shi. Gura ma da ba sun fara aikinsa, Allah kiyaye. Alƙanin Bello nan yana kewayawa, ga Autan Ɗan Bunza shi ma. To ga Ali nan yana addu'arsa. To Alfa ya zana ya shiga ciki. To Ali na Bello gashi nan ya tashi sama. Ta. To masu kallon magare dan ban sarauta nan za a ɗora quarter final. Quarter final a yau. To ƙungiya.
Ya hayya Sharif, ya hayya.
Eh. To ga shagon ɗan Bature nan ya rufe idansa ba.
Dan shekara 22, ɗan jihar Kano, Dala Yalwa, ta muka da hannunka. Ni da Musa. Kaka duka inda mana na arewa su baya da shi ne baya.
To ga dai dan bana ba Abba. Wallahi Abba shi da shagon ɗan Bature.
Haka take, lafiya ce. Haka take, ta kawai. Ne daga sake da kada ai tare yawa. Haka take. Ta kaiwa.
Wallahi Abba ya fito dan ban Abba ga nan dundu yake. Ha.
To Musa, dan Bature da niyya. To ba shi haka dan Bature. Aiki ya kama dan Bature.
Wallahi yau Abba ɗan Bature ya fito da zafin sa.
Ya samu nasara. Na rage da Allah hagon dan Bature ya samu nasara. Malam ya yi addu'a sabon dan Bature Musa. To. Malam ya yi
To yanzu zai fara wa ɗan Bature kafa. Ha.
Bature ya mutu. A dangane yake dan Bature, a dangane yake. Basu, da su, da su, rabi, basu. Tunda har yake bari ya kama shi basu yana sane, ɗale su. Ɗale su. Ɗale su. Ɗale su wanda ya gaji zai saki. Ɗale su. Ɗale su. Kula shi mana. Kula shi. Kula shi. A dangane yake shagon dan Bature. Na yi Allah dan Bature. Da ka wuce wannan wuri ka wuce ka shiga kuɗi.
To.
Da ka wuce wannan wuri ka shiga kuɗi shagon dan Bature. Ginin nan naka ne yalwa. Ginin nan naka ne yalwa shagon dan Bature. Ginin nan ka saka shi.
Ha.
Ka saka shi shagon dan Bature. Ka saka shi na gaya maka. Ka saka shi shagon dan Bature.
Ha.
La ilaha illallah. Ka saka shi. Ka saka shi shagon dan Bature. Buga, ka buga shagon dan Bature. Buga. Yawa. Lura uban kai. Ginin naka ne yalwa. Ginin nan naka ne yalwa. Wallahi kuɗin kwano. Bandar uku. Bandar uku na kwano. Subhanallah. Ture. Ture. Ture.
Dai dan wannan nan ba wahala ce da ma a cikin rataya ce.
Wallahi ya gaji makama shi. Dan Allah, dan Allah kar ka ba da. Ba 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 ya gara. An ce mai da mu ya gara ƙarfe 6 daidai.